Turƙashi, Munira ta faɗa hannun 'yan comment section. Ɗan baban Gawuna sun jame da Aminu Warkal a Abuja. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, kuma shahararriyar musulma fa wadda ta shigo cikin musulunci da ƙafar dama, wato Munirat 'yar TikTok, ta faɗa hannun 'yan comment section bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda dai ta fito yau da safe take ta magana akan wani bawan Allah ɗan comment section da ya mata comment section da cewar fa ita ba musulma ba ce, don haka fa ta daina shigar musulunci. To akan hakan ne fa ta fito ta fara bayani dai akan abubuwan da ya faru kafin ta shigo musulunci da kuma yadda Kiristoci suke tarban mutane in suna so su shiga addinin, inda ta fara bayanin dai yadda suka shiga coci dai da wasu abubuwan. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A'a, ban gane ba. Gindin uwar babanki, gindin uwar waye waye, gindin uwar speaking in tongues din ne ba a yi ne? Koko mene na faɗa na karya? Sannan an gaya maka musulunci addinin rice and stew ne? Su musulman sun gane na sha faɗa kan cewa ban karɓi musulunci don kowa ba. Jama'a, ina da labarin da zan baku kafin nan da kan an samu wannan banzan. Ni kamar da na faɗa, an haife ni a Methodist Church ne. Shikenan, ranar ɗin kawai da muka je, abin da nake faɗa, excursion a church wanda ke nan Pentecostal. Da muka gama aka tambaye mu su waye ne karo na farko da suke zuwa church. Sai aka ce akan cewa mu ne. Shikenan, aka kai mu cikin me suna abu ne ma, cikin office na pastor bayan an tashi daga church. Da aka kai mu cikin office na pastor, sai aka ba mu rice and stew. Ni dai abin da zan sani, ni an bani rice da nama ne, ba a sa min kaza a ciki ba. Sai na kalla manya-manyan mutane wanda karo na farko ne na zuwa su church in kuma tare muka zo, an sa musu me ake kiran abun din ne ma, nama a cikin abincinsu. So wannan labarin da nake baku, mind you, it was 20 years ago, maybe abubuwa sun canja, amma wannan lokacin, let anybody dispute it and call it a lie. A wannan lokacin ɗin shikenan, da na koma sai na ce bari yi bincike a kai. As usual, sai na yi tambaya. Na tambaya, na ce me yasa da muka je church ɗin nan a ƙarshen aka ba mutane rice and stew? Sai suka ce ai wannan ka kowane church ne, duk wanda ya zo ran da ka fara zuwa church za a welcome ɗinka da rice and stew da Maltina da sauransu da sauransu da sauransu. Jama'a, ku kun san mutumiyarku. Investigation continue. Beside an ce akwai rice and stew a ciki. Ba sai na shiga zuwa ba wasu churches din, sai ana ta bani shinkafa, rice and stew, ana bani rice and stew amma babu nama a ciki. Nama na ko kuma a bani da nama guda ɗaya. Sai na deciding in deeper investigation, sai na gane saboda lokacin ni yarinya karama ne, ina bin churches churches saboda in ci rice and stew. Ashe idan ka zo din ka ce kai bako ne, za a je a leka a ga wani irin mota ka zo da shi. Idan motar ka ya kai ma, sai a saya maka har da Maltonic. Ba Maltonic kawai ba, sai a haɗa maka da su Chivita da komai da komai, a haɗa gaban ka a maka makil idan ka zo coci. Duk wanda ya zo church for the first time, za a siya maka Fanta. Barin manta ba wani wakan da muke yi: "Welcome to the church, we are happy, we are happy you're here with us. Hey, we are happy you're here. Together." Kun san sauran wakan, as one big family. Abin da sa na yi miki reference da wannan, saboda daga kun zo za muku wannan wakan, a muku addu'a. Sannan bayan an tashi daga coci, ana tashi church, shi pastor zai zo selecting a cikin ku waye ne zai magana da ku, sannan a baku shinkafa, rice and stew, saboda ku kara dawowa. Brother, now let me clarify something to you. Ni so biyu na karɓi musulunci a rayuwana. Na bin ɗin baran manta ba. Lokacin da na je Central Mosque, na je na karɓi musulunci. Ran da na je wurin ɗin, ko hijabi ba ni da shi. Na karo na biyu. Da na je na gaya musu ina buƙatar hijabi, suka ce ki saya. Na saya. Bayan na karɓi musulunci a wurin, baran manta ba, abin da aka tambaye ni shine aure nake so in yi ko zan dakata da aiki na. Nace ni ban karɓi musulunci don aure ba. Kai, Zuwa na wurin ɗin ma akwai miji yana nan a saye a wurin ɗin, kuma wallahi tallahi billionaire ne. Ya ce a ɗaura mana aure immediately a wannan wurin. Na ce ni ba don aure ba ne na karɓa. A wannan lokacin ɗin biggest body na musulunci, they contacted me, sun tambaye ni mene nake so. Na ce musu akan cewa ni hijabi nake so. Ban sani ba ko ana ba mutum kuɗi idan ya shiga musulunci. Ban sani ba ko ana iya biyan mutum kuɗi, amma da ce ana biya da ba ire-iren mu ma za a biya ba. Bari ga muku wani abu: Islam is pure. His Islam is too pure for this magana wai a biya mutum wai a sakantara ko wani abu ya zo ya kuma. Idan da ba dan yanzu na fara karanta Kur'ani kafin bacci ba, da sai na ce akan cewa wani irin zagi ne maka min, karya kike, munafuka, karuwa, wai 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 wai, gindin durun uwarki. Da na ce duruman duruman durun uwar baban fastanka da inda kake zuwa ake gaya maka ka zo ka zagi mutane a nan, da duk wanda ya saya maka, idan uwarka da ubanka da danginka da yaranka da kowa da kowa suna zuwa inda kake zuwa din ma ake zagin, gindin durumin durun uban babanka na zaga. Kun ga ba? Bari in gaya muku wani abu. Musulman ma yau ɗin nan mutane da yawa za su biya ko nawa ne su ga na aure na bata daga kan social media nan. Abin da ba gane ba ai shine ni ba karɓi, ba zan iya yin addini don mutum ba ai. Ba wanda zai influence na decision na in yi addini. Baran manta ba lokacin da na shigo musulunci, na shigo as wanda malaman lumansi, ko ba haka ba? Da na zo a YouTube nake, musulman ba sai an biya ni ba. Na ci gaba da aiki na. Ainihin idan kana so ka ga ƙarshe na a duniyan nan, ko kuma ka hana ni yin salatin Annabi, ko kuma ka hana ni kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoyi na wanda ranar gobe kiyama zan yi alfahari da shi, to abu guda ɗaya za ka yi, ka kashe ni. Idan kenan ka ga kaman ba za ka iya ba. Amma billahi lazi la ilaha illa don ƙananan 'yan iska ire-iren ku, kun yi kaɗan magana karuwanci, kuma gashi nan kuna baza capacity. Kowa ya san waye ne karuwa a nan step ɗin. Kowa daga ya shiga kan TikTok ya san asalin su waye ne karuwai masu saka kuntuguntun rigar nan. 'Yan matan mu kowanne tana ƙoƙari ta sayi irin wannan ta rufe sirrinta, ko ma yaya ne dai, ko ma yaya yaya. Kowa ya san inda suke. So billahi lazi la ilaha illa huwa, ko kai waye ne, ko waye turo ka, ko mene dalilin da ya sa ka kira a karuwa banza kike, ko so kake maka comment, duk dai na yi, amma sai na ci gindin babarka. Zan ci gindin durmin duk wani dan durun wanda aka turo shi ya zo mu wannan comment, saboda ni addini na ba addinin rice and stew ba ne.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ɗan baban Gawuna sun jame da Aminu Warkal a Abuja. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wa'annan shahararrun 'yan gwagwarmayar siyasar nan guda biyu, wato ɗan baban Gawuna da kuma Aminu Warkal, sun jame a jihar Abuja, inda suka jame bayan da suka je taro, inda fa muka hango faifan bidiyon dai Aminu Warkal ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda dai suka fara hira akan hirar yadda suka haɗu, sannan kuma dai yadda Najeriya fa ta shiga wani hali. Sannan suka dai kwatanta Kano da Abuja, inda suka ce yanzu a dubi Kano, a dubi Abuja. Yanzu in aka shiga wata anguwa a Kano, wallahi za a rantse ba a duniya ake ba, domin kuwa fa gaba ɗaya an lalata Kano, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan baba, ku ne Abuja. Ku kuka san Abuja.
Warka.
Kana ji? Akwai sako da aka bani.
Na'am.
Ka san ni ban jima da fara aiki a Abuja ba, har yanzu ban wata 2 ba.
Har yanzu lana ne kai.
Eh, ni ma yanzu Google ban
Har yanzu oda kake sawa.
To akwai yan Kwankwasiya suna turo min sako. Ba sa jin wakilansu. Wasu yan majalisunsu na cikin birni dai wanda dai aka caccanja dai. Shine nace to
Za ka yi asarar siya wai jaka ta harbe mai shi.
Eh, kuma ka ce biri ya kama da me?
Biri ya kama da tsula.
Yau wato me yake faruwa ne da ba a jin su?
Abin da yake faruwa, 'yan Kwankwasiya, ina mai tabbatar muku da cewa yanzu kuka fara shiga cikin masifa da waƙiya irin ta siyasa. Kuma ina mai muku albishir da cewa bakin cikin membobin nan naku shi zai kashe ku.
Tas.
Da wakilan ku, tun daga kan gwamna, tun daga kan shi ya tsula har sauran mutane.
Ina mai tabbatar muku da cewa wannan bakin cikin da takaicin nasu kullun shi za su ci gaba da shayar da ku kuba da azaba.
Saboda me?
Ɗaya kenan. Wayannan 'yan majalisu, bari an fara kama ma sunan wasu 'yan majalisu raɗo raɗo a jihar Kano. Wayanda sunansa asarar siyawai jaka ta harbi mai ita.
Na gode.
Na farko, kaga akwai Kumbotso, akwai Ɗan Kawu. Ɗan Kawu. Na biyu, iya uku zan fara samfur su. Ka gane, na biyu akwai wannan na Ungwaggon.
Sani Wakili.
Sani Wakili na Farm Center. Akwai MB Shehu.
Naku kenan, Nasarawa.
Alhamdulillah, ba a ina Fage dai.
Fage, eh, wani.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Na farko, waɗannan mutanen ko Abuja ba sani ba.
Kamar yaya?
A yau in za su je majalisa sai sun sa Google Map wallahi.
Kamar yaya?
Akwai wanda ma a cikin su kwanaki alaf kama gan shi yana tambayar da Allah ina ne National Assembly.
Ina ne Amazon?
Ka fahimce ni? To iya ma National Assembly ba sa iya gane ta.
Taɓi.
Ta sannan ka shiga majalisa kuma ka ce wai za su yi maka aiki irin yadda su Abba Bichi suke yi.
A ba za su To me yanzu?
Me ma suka sani a cikin majalisar? Har yanzu fa yan sit down ne.
To fa.
Har yanzu ba su iya tashi ma su kai motion ba.
To fa.
Har yanzu ba su iya tafiya su nemo ayyukan ci gaba ba. Ai har yanzu koyo suke yi.
To fa.
Mutumin da ko daga gidan da yake in zai je majalisa sai ya sa Google Map. Ina zai yi shi fa wancan na me yake da suna ɗin nan, suka ɗauki shi wancan na Farm Center. Sani Wakili. Daga Farm Center fa he gida yake zuwa.
Eh, wallahi.
Aka ɗauke shi wai aka tura shi Abuja.
La haula fi sha'atillah.
Har yanzu in ya je majalisa ma nuna masa inda za a shiga majalisa ake. Ya ma shiga cikin majalisa ma bai san inda zai parking ɗin motarsa ba. Yana ɗan majalisa. So ire-iren waɗannan mutanen da kake tunani wai za su kawo maka wani aikin ci gaba, lana ne, koyo suke yi.
Ka san da me suke tunani su? Wallahi suna tunanin wai oga suke kai return.
Wallahi sai sun shekara 10 ba su iya samu aikin naira miliyan 10 ba.
Inna lillahi.
A majalisa sai sun shekara 10. Saboda me? Ai in ka kula da cewa akwai abin da ake cewa, misali kamar in ka kalle su za ka ga ai ba su da wannan gogewar.
A babu ita.
Ba su da wannan experience din. Shi wancan da ma zuwa i gyara gilas ɗinsa na Farm Center i ci gaba da sai da zabuwa.
To shi kuma Na Kumbo tsafa.
Iya abubuwa. Shi kuma wancan na Kumbotso da ka gani, ai shi kaddara ce da ma ta sa ya tafi, kuma kaddara ce za ta sa wani ce idau. Haka shi ma wancan yan Bishewu ɗin. Banda ma ka a ce wani abu da na faɗi me yake Abuja.
A kar ka faɗa.
Sana'a yake yi.
Sana'a me yake yi?
Sana'arsa kawai yake Abuja.
Ka san lauya ne fa.
Eh?
Ka san lauya ne fa.
To ai sana'a na ce yake, ko ba sana'a yake ba?
To yanzu kana nufin dai yanzu ba su da gogewa da za su iya tsuwa su goga su kwatowa.
Ai babu working experience. Akwai ai bature yana cewa working experience. To babu working experience.
Experience Sunan wata waya tafi experience.
To in dai ni dai ka san kana neman tammi ɗan iska, an ka samu Bahaushe ka gama. Yanzu da bature zai yi turanci warkan, idan bature ya yi turanci sai ka in bature ya hausa sai ka ana cewa yayi ƙoƙari, kai yayi ƙoƙari.
To kai baka ƙoƙari ba, kai baka ƙoƙari ba ko?
Wannan Hausa Amma kai da kake Bahaushe, inda zaka yi sabutar kalam, kalma ɗaya ta zauna maka, sai su ce wai ga jaki, kai ne jaki da baka riƙe yaranka.
Sai su ce
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda rikici ya barke tsakanin Munirat da wani ɗan comment section, inda dai Munirat ta fito a fusace ta yi ta maganganu daban-daban, inda har ta fara bayani akan fa yadda ta shiga hali kafin ta shiga addinin Musulunci. Sannan dai ta bayyana dai wasu abubuwan dai yadda ta faɗa ƙalubalen rayuwa. Sannan kun ji cewa Aminu Warkal da ɗan baban Gawuna fa sun jame a jihar Abuja bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda su ma dai suka jame a jihar Abuja, inda kowa dai ya sani dai a ɗan gwagwarmayar siyasan APC ne, inda dai suka fito gaba ɗayan su dai suke ta maganganun su. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.